Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Amma masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji dan ya hau shirye-shiryen ya sa lokaci na rana ya gama amincewa a kansa, amma duk da haka sai zuciyarsa na faɗa masa ya nemi shawarar matarsa, ya sanar da ita, ko ba komai tana da ilimi akan ciwon Dini sosai kamar yadda yake da shi. Da wannan tunani ya ɗauki waya ya buga mata. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Don Allah ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, sai mun ji ku. To yanzu za mu ɗora. Yes my dear, kana hanya ne na jira ka shiru boy ɗin lafiya? Ya ji mata murmushi tamkar tana kallon sa, ya ce, lafiya Bahijja, wani aiki ne ya tashi ya sa kaina, da na gama zan taho. Dama ra'ayinki nake son ji akan wannan abun da zan yi wa patient ɗina. Tayi masa dariya tace, zan iya farin ciki da baka shawara mai kyau. Na lura kana cikin damuwa akan wannan mara lafiya. Kar ka damu, na san ko me zaka yi approaching. Yace, duk da haka dai ina neman shawara gwagwarwa a gurinki. Tace, to ina jin ka, menene matsalar ki? A hankali ya labarta mata case ɗin da Dini yadda yayi ta fama da shi. Tayi ɗan dogon numfashi shiru tana tunani a inda wai ta karanta plate ɗinsa na case ɗinsa ba haka ba ne, abin da report ɗinsa ya ce daban, abin da kuma doctor ya faɗa mata yanzu irin treating da suke masa daban. Bahijja, muryar ta ƙasa ƙasa mara tunani, kina ji na kuwa? Eh, ina jin ka, ta faɗa cikin muryar damuwa, sannan tace, to yanzu wane shawara zaka yanke? Me kake ganin zaka yi masa? Shawarar da muka yanke yanzu ni da Dr. Yasir shine za mu masa ECT. What? Ta faɗa tana ƙarfafa zuciyarta da ido tamkar yadda ganin ta hankalinta ya tashi. Tace, please doctor, kar ku yi masa, kasancewar degrees wannan road ɗin bai kai extent ɗin da za a yi masa haka ba. Da hankalinka da tunaninka, me kike nufi? Kina son kice bani da hankali ko ban san me nake yi ba? Laifina ne ba na naki ba da na faɗa miki. Daman na lura komai ke kina son nuna kin fi kowa sani. Tayi ƙasa da murya, kayi haƙuri my dear, ba haka nake nufi ba. Na san kai fi ni akan son komai, amma ina son ka fahimci risk ɗin da ke cikin sa. Kar muyi wasa ko garaje da rayuwar wasu. Ka tuna amana da yardar da yasa iyayen da ƴan uwa ke kawo mana marasa lafiya. Ka san yadda patient ɗin yake, idan yayi sin ɗin ƙwaƙwalwa sai gaba ɗaya fa. A tunani baya buƙatar wani, ina ganin ya isa ya ishe shi ya dawo da shi wata maganar da ya dace. Maganganunta ya sa shi kasala ya ce, na buga ne ki ban ƙwarin gwiwa, ba ki sa ni na karaya ba. Ni kike yi wa magana right minute? Don haka ba baki gan shi a gaban ki ba ne da irin ƙoƙarin da na yi a kansa da bazaki faɗa min haka ba. Doctor, doctor, ni na isa tsaida ki, please, na roƙe ka, kar kayi ka saka tunani. Kashe wayar yayi ya ƙyale ta cikin ruɗani tana ta buga waya tana ihu kar yayi, amma bai ɗauka komai ba. Hankalinta yayi matuƙar tashi, ba shiri ta ɗauki hijabi ta nufi cikin asibitin da sauri. Sai dai kafin ta zo, Dr. Yasmin yayi saurin nasara a kansa na cewa na ka san halin mata da tsoro da gajeriyar ƙwaƙwalwa. Ya amince a maganar Bahijja da dalilin ta da bashi yawan a kansa ba. Da haka yake ta tunani. Ya amince amma da maganar Bahijja da dalilin ta da ta bashi na yawan a kansa, don kuwa ya san matarsa Bahijja ba ta cikin mata masu tsoro ko gajiyar ƙwaƙwalwarta, amma da yake an riga an yanke hukunci sai yayi ɗan don haka kafin Bahijja ma ta iso sun riga da sun yi wa Doctor abin da suka yi niyya. Yana kwance a wurin kamar gawa, dukkanin gaɓoɓinsa sun masa amsa, duk jikinsa ya sassaƙe, kowa Allah kaɗai ya san wahalar da yake sha. Cikin jikin Dini jiki ne na bai san saba da wahala ba, bai ma santa ba gaba ɗaya, don haka abin da yafi wahalar da shi fiye da yadda ya kamata tuni ya manta kansa da duniyar da yake ciki. A lokacin da Bahijja ta shiga zama tayi ta kama kai tana kuka. Doctor, me yasa kayi haka? What? Tuni yanzu har zuƙa, me kike nufi da what? Ban san me nake.
Ka san me nake nufi. Tsawa gaban abokan aiki da ma'aikata, me kike ji da shi? Wa ya baki izinin fitowa kizo? Doctor, please, ka faɗa cikin kwantar da kai. This is wa wannan ba kai ba ne ka haka na san ka ba. Kai mutum ne mai taka tsantsan da rayuwar al'umma. Wani ciwon nasa da ya zamo maka saboda firgita kai ya kamata yayi ba komai ba ne abin wuce sai na ga ya warke. To kai halin ƙaƙa kar a ce na gaza. Kar a ce na gaza. Ka tuna asalin report ɗinmu shine mu taimaki mutane ba mu wahalar da su ba, muyi wasa da rayukansu ba. Yaushe tunaninka ya kauce ya canza? A yau ina cikin baƙin ciki da na kasa tsarar da kai, na kasa hana ka yin abin da ba daidai ba. Sai dai addu'a Allah ya tashi kafaɗar wannan bawan Allah. Bai kula ta ba sai da yayi ta fita cikin ɓacin rai da sauri suka rufe mata baya. Ta maida hankalinta kan ji tayi dukkan iya ƙoƙarinta domin ta samu ya dawo hayyacinsa ya farfaɗo kafin yayi nisa, sai da ta ɗauki tsawon awa 3 kafin ta samu ya buɗe ido, sannan ya sake ruɗewa a numfashinsa ya daidaita, sannan ta ɗan samu kwanciyar hankali da nutsuwa kafin ta koma gida. Hankalinta a tashe tayi fama da Dr. Musbahu. Faɗa yake mata ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ta lura yana cikin tsoro da tashin hankali, sai dai yana kawaice haka da faɗa. Bata ce masa ƙala ba sai rungumarsa da tayi da ƙaddara da abin da ya riga ya. Bata ce masa ƙala ba sai rungumarsa da tayi sosai a jikinta, tana riga ta fahimci face ɗinsa da tashin hankalin da ya shiga. Kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai daidaita, ba abin da zai faru. Believe to be kuskure na kowa yana iya rayuwarsa da muyi ƙoƙarin kare faruwar haka a gaba. Bamu da hanyar yin wasa da rayuwar wasu. Bahijja, ban san me ke faruwa ba, na kasa gane komai, na kasa cewa wani abu da nake masa daidai ne, sai dai ban san me yasa bai baya repotion ɗin ba, kuma ban yi niyyar wasa da rayuwarsa ba. Har zuciyata ina son taimakon sa ne, ina ganin wahalar da yake sha, ina jin kamar ɗan uwana, amma ina son taimakon mahaifin shi yasa dukkan abin da zai yi ya ƙara. Na ɗauki wani wannan operation ɗin ba na yi tunanin komai ba sai dan na san wani a cikin sholar, amma na san my dear, amma wannan ciwon nasu ɗin da yake da shi na wani ba ne. A ganina kun yi wa abokan gaggawa, kuma na ga kamar ba ku yi shi daidai ba. Dole akwai wani kuskure a wannan wurin. Wa ya baka wannan ƙudirin ɗin? Dakta Yassir ya faɗa a kai tsaye. Ta dafa kai cikin takaici tace, har yaushe ka fara amfani da basirar wasu mutanen bayan taka? Kin san mutumin nan likita ne, ɗan uwana ne, meye a ciki in munyi touch ɗin na mara lafiyan munyi patient ɗinmu? Bai laifi ba ne, amma akwai ɗaurin kai. A wannan dare daga Dr. Musbahu har Bahijja ba wanda ya rutsa, suna tunani tare da juya al'amarin cikin ransu, wanda Dr. Musbahu ya kasa jure gari ya waye. A daren ya fita domin zuwa ya sake ganin Dini. Ga mamakin sa yana ƙofar shiga ɗakin ya ji muryar Dr. Yasin da wasu ma'aikatansa guda huɗu wanda amintattun ma'aikatansa ne. Ya ji yana raba musu kuɗi na aikin da suka yi masa. Na farko sun yi ta canji duk wani magin da allurar da ya ce su kawo a dinga kawowa bawa Dini, wanda wannan yana jin jikin Dini ya ƙara rikicewa maimakon samun sauƙi, saboda yana son ya ɓata wa Musbahu suna, don ya jima yana jin haushin ta cigaban da ya samu ya bar shi. Abu na biyu shine yana son Alhaji Umar ya danƙa wa Dini asibitin saboda ya ci kuɗin sa sosai, amma sai dai Alhaji Umar ya ci mutuncin sa ya ƙi. Tun daga lokacin ya ɗau alwashin sai ya ɗau fansa kuma ya ɓata wa Dr. Musbahu suna, don haka ya bawa ma'aikata cin hanci. Da farko sun ƙi, amma ganin yawan kuɗin da yasa Imaninsu suka manta amanar da yardar da ke tsakaninsu. Mai asibiti ya ce komai in aiki zai ƙara musu. Lokacin da Dr. Musbahu ya gama jin abin da suke faɗa, ya ciro wayarsa ya kira police, sannan ya kira Bahijja yana faɗa mata. Dr. Yasin ya ci amanar ta. Bahijja, gaskiyar ki ne, akwai abin da ya faru wanda ban fahimta ba sai yanzu. Yana cikin magana ita ko ita jiyo motsin su za su tafi, yayi saurin banko ƙofar. Bai ɓata lokaci ba ya cakumi wuyan rigarsa tare da shaƙar masa wuya yana zagin sa, "Yau sai na kashe ka maci amana, kuma sai na sa an kulle ku, kun ci amanar yardar, kun yi wasa da rayuwar wani saboda abin duniya." Ganin yadda ya haukace musu, Dr. Yasin ya ce, "Ya zama dole muyi maganin sa kafin ya fallasa mu." Tuni suka haɗu kansa, hannayensu suka yi ta hannayensu ya kai ta Dini yayin da yake ganin su haƙu-haƙu duk da ya hana. Tuni suka hau a kansa haya suka yi ta dukansa. Dini yayin da yake ganin su haƙu-haƙu duk da baya magana da Dr. Yasin ya saba shi da ɗawainiyar da yake masa, sannan da ikon Allah taimakon da Musbahu tayi masa ya masa amfani da ya dawo hayyacinsa. Ganin yadda suka toshe bakin Dr. Musbahu suna dukansa tare da ƙoƙarin tushe masa hanci yasa ya miƙe ya nufi inda wani bel yake wanda alama ne na dangi in an danna, yayi saurin domin dannawa. Nan ɗaya ya hange shi yayi kansa suna ta dukowa, yayin da Dr. Yasin ya ɗauko wani almakashi ya soma cakawa Dr. Musbahu. Tuni jini ya wanke wurin. Yana ƙoƙarin guduwa ya cici kansa ko ta halin ƙaƙa, sai ya san in Dr. Musbahu ya kuɓuta to asirinsa zai tonu. Dini bai san yaushe ya buɗe baki a firgice ya suna ihu tare da neman taimako ba, yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan suka yi saurin toshe masa baki da hanci, yana sume a wurin. A tunaninsu ma ya mutu ne, za su fita kenan sai ga 'yan sanda sun iso. Kafin su gudu kuwa aka cafke su, yayin da aka yi ƙoƙarin ɗaukar Dr. Musbahu zuwa emergency tare da Dini. Lokacin Bahijja ta iso a ruɗe tamkar mahaukaciya, ganin Musbahu cikin jini yadda bala'in firgita ta, ta harzuƙa. Tashin hankali ne wanda bata taɓa fuskantar irinsa ba. Duk kuwa ƙarfin halin da ƙarfin zuciya irin nata, wannan rana sai da ta karaya, hankalinta ya nemi barin jikinta. Tayi ɗan Dr. Musbahu jikinta na ɓari, ta rasa me zata yi masa, ta ruɗe sai kiran sunansa take tana salati. Tare aka yi wa asibitin da su wasu 'yan wanda ba su taimakon gaggawa. Likita sun yi ƙoƙarin tsaida jini da ke zuba a jikinsa wanda a wuyansa suka caka masa da gefen ciki, amma jinin bai tsaya ba. Haka aka dinga masa ƙarin wani na fita wani na shiga, suna iya dukkanin ƙoƙarin su a kansa. Bahijja da alwala tayi ta zo ta fara sallah, daga ƙarshe ta hau addu'a saboda ta ma rasa nutsuwa da sallah. Wani lokaci ne ya zo ya kira ta, mijinta ya ce yana son ganin ta. Jikinta sanye ta isa ɗakin tana kuka kamar ranta zai fita. Ya kalle ta cikin galabaita, da ƙyar ya iya buɗe baki, "Kar kiyi kuka Bahijja, ko yanzu ko bayan raina. Ki tuna yanzu nauyin asibitin da sauran al'ummar da ke cikin sa na kanki. Ki tuna mafarkin mu ne, burin mu ne wannan asibiti, sai dai ki kula kar abin da ya faru da ni ya faru da ke. Mutum yana nan yana rayuwar sai dai bai damu da wani ba, ashe maƙiyi suna nan suna sa maka ido, suna neman yadda za su cushe ka. Ki tuna nauyin asibitin da Muhammad na kanki, sannan in bani da rabon haɗuwa da mama, in ta zo kun haɗu ki ce ta yafe min." Bahijja dai kuka take kamar zata hallaka, ga tsoro da fargaba rasa mijinta, ga ma'aikatansa mai kama da bankwana, ga azabar ciwon da ta gani a ciki. "Dole ne in maka kuka my dear, dole kuma in yi wa kaina kuka. Mutanen nan sun cuce mu, sun rusa mana ƙyamar duniyar mu da muka farin ciki a cikin ta, sun cuci kansa. Bahijja, ki tuna kece mai lallashi na wasu wuraren irin su sun shiga halin makamancin wannan. Yau rana ta zo da zaki yi wa kanki wannan taitai. Bahijja, kada ki karaya ki fiye yadda na san ki, ki.
Ta addu'a Allah na tare da ke, kada ki taɓa ji ke kaɗai ce a duniya, ki tuna duniya taki ce da mutanen arziki da suke cikin ta, duk wani musulmi ɗan uwanki ne. Abu na farko ƙarshe Bahijja, wannan bawan Allah da ya rasa ruɗanin rashin lafiyar da ƙarin ruɗa masa jiki da ƙwaƙwalwa da ya samu ta sanadiyya, ina fatan zaki taimaka masa ya warke ta iya iyawarki, ina fatan zaki gyara kuskuren da na yi. Kafin tayi ƙarfin hali share hawaye da ke zuba mata tare da yi masa murmushi tace, insha Allahu my dear, zan taimaka masa har kai ma ka samu lafiya, mu taimaka masa tare, mu ci gaba da kula da asibitin mu da Muhammadu mu. Ɗawainiyar mu za mu sake ganin ta tare da kai insha Allah. Duk da yana cikin ciwo sai da yayi mata murmushi alamar gamsuwa da maganar ta. Nan ta kwantar da kai gefen filon ta da ke jefe da jiki tana riƙe hannunsa, ita ma kanta ta san irin raɗaɗin da zuciyarta ke mata, tana masa addu'a fatan samun sauƙi da lafiya. Hawaye na gudu a idonta bata ƙaƙƙawa, tana tunanin duniya ta zo ƙarshe a duk lokacin da ta rasa Dr. Musbahu. Ya Allah, na san baka barin wani don wani. Ya Allah, ka bani ƙarfin imani da ƙarfin zuciya ɗaukar duk wani iko kai da ka aiwatar a kanmu. Da irin waɗannan addu'o'in a zuciyarta bacci ya ɗebe ta, bata san ba ma sai farkawa tayi ta ji hannaye a kanta. Sauran likitoci asibitin ne suka bata haƙurin mijinta kam da Allah ta kasance a kansa ya bar duniya. Cin abin da ta dinga yi ba zata kamar mafarki, wai wani jiri tayi yana ɗibar tana salati tana kallon tana mai bacci. Wayyo duniya, duk wanda ya ɗauke ki zafi tabbas yana cikin masu asara. Jiya tana bari mijinta abokin rayuwarta gadonta a duk duniya, amma yau ba ya baya nan, baya duniya. Hawaye zubo mata. Allah ya ji ƙansa Doctor, Allah ya maka rahama, Allah ya yafe maka kuskurenka, Allah ya sa ayyukanka na alkhairi su bi ka. Bahijja ta sa kuka tana kuka har ta je ta faɗi. Kafin a yi wa Dakta wanka da sutura, ƴan uwansa suka iso daga Kano, mahaifinsa da danginta tare da dangin mahaifinsa tare da su aka yi musu sutura aka kai shi gadonsa na gaskiya, yayin da mahaifiyarsa ta yafe masa tare da abinsa da addu'a. Gidan wanda suka dawo aka yi ta karɓar gaisuwa, yayin da maganar rasuwa ta baza ko ina saboda Dr. Musbahu yayi suna ƙwarai, haka yana da jama'a yana suna da don yana da kuɗi, sai dai ƙwarewarsa da wurin aikinsa da sunan da yayi saboda asibitin su. Kwana 3 aka yi ana karɓar gaisuwa. Mahaifiyarsa tace su zo su tattare su koma Kano, don in har yanzu ba wai tana son Bahijja ba ne. Asali ma ta ɗauki nauyin mutuwar ɗanta akan ta saboda tace ita ta san shi zama Lagos yaƙi komawa can garin Kano, ya guje su tunda tayi sanadiyya to za su ƙwace ɗansu su tafi da shi. Ta dinga ganin jikinta kuma tace ko da wasu Bahijja kar tayi tunanin cewa zata zo ko da ganinsa balle ɗaukar sa. A nan fa ciwo yayi wa Bahijja biyu-biyu, hankalinta yayi mummunan tashi. Yaya za a yi a raba ta da Muhammad da bai fi wata 8 a duniya ba? Ba irin roƙon da bata yi wa musu ba, har ta musu alƙawarin kawo shi in ta yaye shi, amma fir mahaifiyar Musbahu ta ƙi. Aka tattare shi suka koma Kano, yana kuka Bahijja na kuka suka rabu. A wannan lokaci Bahijja ta ɗan ƙaramin hauka, ko dai ta dinga jin zuciyar Musbahu ko kukan Muhammadu, zuciyarta tayi rauni sosai, kullum tana cikin kuka, bata iya kula komai. Daga ƙarshe dai ke tashi ta share hawaye, tayi ƙarfin hali ta lallashi kanta, ta so ta bi iyayen Musbahu Kano, sai dai kuma ta kanta ko me za su yi mata ba za ta taɓa faɗa da su ba ko shari'ar da su ba, albarkacin ɗansu da take so, take ganin girman da darajarsa fiye da kowa namiji a duniya. Don haka ta sawa kanta haƙuri kamar yadda ta jure rashin mijinta, shima ɗan nasa zata jure rashin sa in dai rabon haɗuwa su kuma rai da lafiya to Allah zai haɗa su wata rana. Haka Bahijja ta hau ta takaba, kullum kwana take tana zubar da hawaye, tana yi wa mijinta da ɗanta addu'a tare da fatan Allah ya kare mata haƙuri da juriya. Daga ita sai Baba Anti gidan wacce take mata raino Muhammadu, kasancewar kyautatawa da take mata ta ɗauke ta kamar uwarta yasa ita ma ta zauna tare da ita tana mata hidima tare da bata shawarwari da bata baki da lallashin, tana matuƙar tausaya mata.
Bahijja ta kasance bata da kowa. Bahijja ta kasance bata da ƙawa ko wata 'yar uwa ko wata suka kusanci na sosai, saboda rayuwar Bahijja ba sport na ba a Najeriya tayi shi ba. Wato fil ko lokaci ƙawayenta a rayuwa, saboda ayyukanta da rubuce-rubucen mijinta da ɗanta suna kewarta, suna raba ta da duk wani. Don haka yanzu rayuwa tayi mata wahala gaske, wadda daga rubutu har aikin sai da suka gagare ta tare inda zata sa kanta jin daɗi ko kuma rashin sa. Tuni ta koma ga Allah, kullum tana cikin karatu Alƙur'ani da addu'a tare da yi wa istighfari don neman waraka daga halin da ta shiga. Wani lokaci takan ruɗe ta dinga tuno da kalaman daktawan da suka ƙara mata ƙarfin gwiwa, tana ji tana miƙewa tayi wani abu mai amfani a rayuwarta bayan kukan da ɓacin rai. Don haka a cikin wannan hali yanayin ta gama takabarta, sai dai duk da haka bata yi yunƙurin fita ta fara wani aiki ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Dan Allah dai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu.